Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko da abin da mutum zai fara, yana da kyau ka saka sunan Ubangiji Mahalicci, domin shi ya yi ka, shi ya yi kowa, kuma shi yake da ikon gudanar da komai akan kowa. Wato ni dai sunana Ayatullahi Tage, bisa ga laƙabi ina karɓar Google President a cikin ɓangaren sana'ata ta intanet da nake yi kenan. Yau kuma zan zo ne a zahirin Ayatullahi Uba, matsayina na ɗan arewa wanda nake da 'yanci, ɗan Najeriya kuma musulmi da nake da 'yancin fito in yi magana akan dukkan wani abu da na ga yana iya faruwa a cikin al'umma. Ina so in ja hankalin mutane sosai masu ganin cewar 'yan fim sun fito sun kare Maryam Booth ne kawai don son zuciyarsu ko don wani abu. Ni abu da nake lissafi shine, ka kadarta a ce yau wannan abin da ya haifu da ya faru da Maryam Booth ya faru da ƙanwarka ko 'yarka ko wata wacce kuke da alaƙa ta mutunci, ko da ka san mutuniyar banza ce. Ya za ka ji a ranka a ce abun nan a gidanku ya faru, da 'yar uwarka ya faru? Bayan haka duk waɗanda suke fitowa suke ihu suke zagi, da za a buɗe wani fili, misali a ce gwamnatin jihar Kano ta buɗe fili ta ba da dama, ta ce duk wanda suka yi wannan ihu suke zagin mutane akan an kare Maryam Booth, su zo su rantse da girman Alƙur'ani, su rantse da girman Allah ba su taɓa aikata laifi makamancin irin wannan da Maryam Booth ta aikata ba. Za ka tarar wani ka ji laifinsa ma sai ka yi gudu, wani ka ji laifinsa ma za ka ga ko Fir'auna bai yi irin abun ba. Ko Fir'auna wani za ka ji laifinsa za ka ji bai ba. Wato kuma in tafi wata magana, in shiga cikin masana'antar fim. Masu cewa 'yan fim sun ce suna faɗakarwa, wanda ya gane faɗakarwa aka yi ya gane faɗakarwa aka yi. Wanda ya gane mu a matsayin wanda muke neman abin da za mu rufa kanmu asiri, wannan muke yi. Domin kowanne mutum duk Najeriya ba wani wanda yanzu zai ce ya ɗora nauyin mutane a gadon bayansa, shi zai sha wahala su su ji daɗi ba, babu shi kaf Najeriya. Ba wanda ya yarda ya mutu don wasu su rayu. Masu irin wannan ra'ayin ko akwai su ba su da yawa. Ba wanda yanzu kai a ce ga bindiga an zo da ita za a harbe ka, 'yan layin ku su rayu, ba za ka yadda ba. Sai ka je kana a ɗauko ƙanina, ko a ɗauko wancan yaron, dama mahaukaci ne, ku ɗauko shi a harbe shi. Saboda kowa kansa ya sani, kowa kansa yake so. Ina so in ja hankalin masu ganin a kare Maryam Booth da muka yi a matsayin kuskure. Duk lokacin da wani ibtila'i ya faru a cikin gidanka, ƙoƙari kake ka gaya za a yi ka saya wannan ibtila'in ka rufe shi, kuma ka mai da shi wato ya zama izina ga waɗansu da bai faru da su ba da kuma wanda abin ya faru da shi. Yanzu har wani sai ya fito ya ce Maryam ki gyara gobe kar ki bari a yi miki irin wannan abun, sai ka gaya mata, ai wahalar da kanka kenan. Ai akwai wa'azin da ba a wa mutum, akwai abin da ƙyale mutum kake yi. Duk wanda irin wannan abun nashi ya bayyana, wato dole ne sai an danna zuciyarsa, saboda abu ne wanda mu mun sani koyarwa addini ba daidai ba ne a musulunci ko a al'adar Bahaushe ba daidai ba ne. Amma kai ka isa ka gyara ƙaddarar da Allah ya sa ta faru? Idan kuma kana da wani dalili zaka ce duk abin da ya faru a duniya mutum shi yake tsara kansa yanda zai yi ko shi yadda zai samu, ka zo sai ka gaya mun sai in ji. Ni a sani na shine, duk wasan kusan mutanen da zaka ji sun fito suna zagin mutane akan idan an yi wani abu na alfasha ko wani abu, su zo suna zagi suna cin mutuncin mutane. Wallahi tallahi ba suna yi ne don a gyara ba, kuna yi ne kawai don kun ci mutuncin mutane ku ji daɗi. Amma ba yadda za a yi irin wannan abun ya faru. Ni ina addu'ar cewar duk wanda Allah ya sa ya ji daɗin wannan abun, ban ce ibtila'i ya faɗa masa ba, amma matsawar a gidansu ko a ahalinsa ko shi kansa ya taɓa aikata irin laifi irin wannan, shine na a ce an keɓe mace da namiji, to Ubangiji Allah ka tona masa asiri. Idan har ya zagi Maryam akan wannan abun, kuma shi ma ya taɓa aikata makamancin irin wannan na ya keɓe shi da mace, Allah dan darajar Annabi Muhammadu, Allah dan ahlul baitin Annabi Muhammadu, ƴaƴan gidansa biyar ɗin nan da sahabbansa, Allah ka tona masa asiri, tashi ta fito fili shi ma a gari. Wannan ba yi ba ne. Yanzu wannan abun kunya ne gare mu 'yan arewa da kuma musulmi. Kamata a ce mu muke ƙoƙarin mu rufa, mu saya, mu danne wannan magana ta zama ba wani abu ba, sai mu ja kunnen 'yan baya. Amma ba mu da buri illa kawai yau mu ga mutum a rana mu ji daɗi. Yau in misali Maryam Booth an zage ta an ci mutuncin ta, kai me ribar ka? Kai me ribar ka? Kai Bahaushe me ribar ka? Za ku fito kuna ihu akan abin da bai taka kara ya karya ba a wajen furta shi.
Laifi ne, an yi laifi. Da yaɗa laifi da wanda ya laifi, wanne ya fi wani ɓanna? Da wanda ya yaɗa laifi an yi, da kuma wanda ya yi laifi, kai shi wannan tsakaninsa da Allah ne, wannan tsakaninsa da jama'a ne, kuma wannan zai iya tuba. Wannan wanda yake yaɗa wallahi ba zai daina ba. Duk mutumin da ya saba tsugudidi da munafurci shikenan, sai abin da Allah ya yi. To ina jan hankalinmu, iyayenmu, ƴan uwanmu da ƙannenmu da abokananmu da magabatanmu da masu gidanmu waɗanda suke da tunani mai kyau. Abin da 'yan fim suka yi akan Maryam Booth ba wai ana yi ne dan a ce Maryam Booth gobe ki ci gaba da aikata laifi ba. A'a, muna yi ne dan a kiyaye gaba. Kuma wannan abin yanzu duk wanda a yau an mara mata baya ta yi abu, goban ta shikenan sai mu fito mara mata baya, saboda mu ba mu san kanmu, mu ba musulmai ne, muna da iyaye fa, muna sa ran za mu yi aure, za mu haifi 'ya'ya. Ya kamata ku rinƙa wa kanku uzuri. Bahaushe ka yi wa kanka uzuri, Bayarabe ba zai haka ba, Inyamuri ba zai haka ba. Ba a inda irin wannan take faruwa sai a cikin mu mu Hausawa irin wannan take faruwa. Kullum ba mu ko postin muka yi, wani ya biyo ka ya rinƙa zagi, ya rinƙa cin mutunci. In magana kai baka iya ba sai an gyara maka. In wani abu ka ce, kowa bayan duk cikin mu ba wanda ya halicci kansa. Idan kuma da wanda ya halicci kansa ya nuna min shi kansa, ya ce ai ga ni ne wani na halicci kaina. To da Allah ina roƙon mutanenmu da su gyara, mu su gane abin da suka yi akwai kuskure a ciki, kuma mu tubar wa Allah dukanmu. Ita ma Maryam Booth ina jan hankalinta da ta tuba wa Ubangiji mahalicci, sannan kuma ta tabbata da cewa abin da ta yi ba daidai ba ne, koyarwa ta addini da al'adarmu ta Hausa. Amma su ma masu zagin ta su gane sun aikata kuskure, domin ba su ne suke halitta ba. Wanda ya halicce ta ya halicce ta, ya kuma riga ya gama zana mata ƙaddararta. In kana da damar canza sai ka je ka canza. Amma ina roƙon Allah, duk wanda ya zagi Maryam Booth akan wannan abun kuma ya taɓa aikata laifi makamancin irin wannan, Allah ka tona masa asiri. Allah ka fito da asirinsa na ɓoye fili, kowa ya gan shi, shi ya ji ya ake ji. Assalamu alaikum.